Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata kokawar kashi na huɗu. Na marubuciya Sajida. Zara'u ce ƙasa-ƙasa ta ce, kan uba, lalle ma ba ku san yaya ba. To ku saka shi ya je ɗin, mu kuma sai mu fara sallar dare mu ce kun yi wa yayanmu asiri. Domin mutumin da ya tsani irin abin nan ba zai zo naku ba, ko na babarsa don ya san fa. Ita dai Malika ƙara kashe kunne take tana sauraro. Anti Rukayya ta kuma faɗin, shi ne aini abin ke ɗaure min kai. Gaba ɗaya hankalin mamanta ya tashi domin wannan zillewar da yake sai ya fara ja mata magana. A cikin abokanan zama ana faɗin dama cusa masa ‘yar ne zami bayan Nihad ayi da kyanta kuma shi ya ce yana so. Hajiya kunya ba, ki duba fa ki ga maganar lefe. Kwata-kwata ya ce idan ta zo gidanta ta taras da shi, kuma mamanta ta tambaya ko ayya ne. Ba a yi ba shi ya sa rai kawai ya yi murmushi bai ba ta amsa ba. Wallahi Hajiya abin na damun mu. A cikin kishiyoyi take da komai akan idanuwansu, shi yasa take son auren 'yar nan dai su ga ikon Allah. Da a ce wani matsiyaci ne ta kawo mana sai mu haɗu mu yi ko don kar a zage mu. Amma kuma Alhaji guda shi ya sa muka ce bari mu zo mu ji abin da yake faruwa. Hajiya, da fatan ba mu ɓata miki rai ba. Malika ta cije leɓenta tana jan tsaki ta miƙe ta kama hanyar wucewa ciki tana faɗin, dan Allah mi tafiyar mu, ki ji mun wulaƙanci tun kafin a yi auren sun fara kawo ƙararsa. Wai me ma suke nufi da yayanmu bai yi laifi ba? Anya mutanen nan ba 'yan son banza ba ne ba kuwa? Ita kuwa mama murmushi ta yi, ita dai ta kaɗa kanta a sanye ta ce, ba abin da zan ce da ku sai dai na ba ku haƙuri, hali ne zanen rai. Ni da kaina kasancewarsa babarsa sai ya zamana ba komai nake haƙe masa ba. Amma insha Allah zan masa magana kuma zai gyara zamansa sosai. Maganar niƙab da safa da fatin ku kuma ki yi haƙuri. Nihat, ki daina dawowa kan magana idan ya gindaya ta. Kin ga ko ni nan bana dawowa akan maganar da ya gindaya, balle abu mai muhimmanci ne ko dan ku fa kuna da ya gina muku kyakkyawar rayuwa sai ki kiyaye cikin dabara kin ji. Fati kuma akwai dinner na mazas da muka tsara wanda za a ƙawata shi sosai a nan ɓangaren da aka ware don gabatar da irin haka. Zan tura muku da invitation ku gayyaci dukan mutanen da kuke so. Insha Allah abin zai ƙayatu kun ji. Ta ɗan numfasa tana murmushin maganar lefe fa. Tabbas mutanen nan ba su san ainihin waye ya shiga gidansu neman auren 'yarsu ba. Da ko da cewa ya yi saranta masa kuɗin sadaki za su zuba mai ido ne. Amma ta musu uzurin rashin sani ne, hakan ya sa ta miƙe a nutse ta musu bismillah. In fa suka bi wata hanyar suka ɓulla ta wani ɗan madaidaicin falo, ta buɗe wani ɗan ɗaki suka shiga. Nan fa suka ringa ware ido sakamakon ganin wasu irin mahaukatan akwatuna a jejjere. Ta shige gaba ta rinƙa buɗewa suna ƙara haukacewa da kallo da mamakin dukiyar da aka narkar kafin ta dube su ta ce, kayan nan ina ga sun kusa wata a wajen nan. Nayi na yi a kai yana mun hanya-hanya. Sai da na ritsa shi yake ce min shi fa damuwarsa ɗaya ce ƙwallon ƙwallo a kan iyalinsa. Ya san shirme irin na mata. Yanzu ana kai kayan nan ya siyarwa kansa ciwon kai na yawace-yawacen Nihat don da kai ɗinki ba dare ba rana, ɗinkin ma wajen maza.
Don kawai a yi haƙuri, idan ta tare sai ya sa a kawo mata manyan maɗinka mata su zo su auna ta su mata dukan kalar samfurin ɗinkin da take son sakawa, a kawo mata abin har gida. Kunya ce ta kama Hajiya Rukayya har suka fito suka shiga mota tana ɗan kaucewa mama, wacce sosai ta ji mamakin gajen haƙurinsu, amma kuma sai ta yi watsi da tunanin don ita ba mutum ba ce mai son zurfafa abu ko don lafiyarta. A lokacin da suka kama hanya, ƙanwar Nihad mai suna Muslima ta sauke ajiyar zuciya tana reply ɗin bidiyo ɗin da ta yi wa tarin uban kayan Nihad ɗin, tana kallon Nihad da ta cire hijab ɗin gaba ɗaya da su niƙab ɗin su safar tana furta, "La haula wala quwwata, gaskiya akwai aiki ja a gabana, domin kuwa matar nan da alama duka abin da ɗanta ke so shi take so, ni kuma ba zan iya rayuwa a ƙunshime ba zan iya rayuwa kamar uwar a ƙunshime kamar wata matar liman ba." Musulma ta ja tsaki tana faɗin, "Gaskiya anti akwai ƙura a gabanmu. Jiya da matar nan ke magana a wani irin sanyi, ga shegen kyau da ita da 'ya'yan kamar aljanu, tana wani kisa a wani sanyi, ita ga uwar mai kuɗi. Kai gaskiya lallai akwai kuɗi kuma miji ne na nuna wa sa'a, amma fa sai kin yi da gaske kin yaƙi matar nan, in ba haka ba kina ji kina gani za a ringa komai a ce sai an yi shawara da mama. Ai matsalar auren mai uwa a raye kenan, dan jaraba idan baka auri mai uwa marigayiya ba ka janyo wa kanka. Ni wallahi jikina ya fara sanyi sanyi Taufik da nake, anya ko wannan za ta bari ma ya so ni?" Antinsu ce ta ja tsaki rai a ɓace ta ce, "Kai don Allah ku mun shiru ko kuma sai ku saki baki kuna faɗin komai a gaban kowa." Ɗaya dattijuwar da suka fito tare ta yi murmushi tana ɗan kaɗa kanta ta ce, "Ai ba komai Rukayya, suna iya faɗin dukkan abin da yake gyara su. Ni ba zan gajiya da faɗa muku kalaman cewa ku ringa jin tsoron Allah a dukkan al'amarinku ba. Yanzu don Allah ku sauke ni na ƙarasa a daidaita. Kun ga ba zan iya tafiya gidan maƙaryatan 'yan tsibbin da suke kiran malamai ba, kun ji?" Baki ta taɓe, dama har ga Allah ba ta son zuwa da ita, ita kuwa ta yi wa direban magana kan a sauke ta. Dama shi ya ce da su ya samo sabon wajen mutumin da zai iya musu aiki, ya ja ya tsaya suka sauke ta. Haka kuma direban shi ne zai yi dabarar da zai ɓace wa motar bodyguard ɗin da ke biye da su, wacce ke tare da Nihad tun daga bakin lokacin da aka saka masa rana ita da Ibrahim Mu'azzam. Kai ta girgiza tana tsayar da ɗan tsawon ta shiga a ƙasan zuciyarta tana bin su da addu'ar shirya. Tabbas ita ɗin mai ganin wautarsu ce a baya ne, kuma ba za ta taɓa daina ganin shirmansu ba da neman fitinarsu na son sai sun ɗauki sakamako daidai da izgilinsu. Su ɗin sun cika son kansu da yawa, sun cika shirme da yawa, sun kuma cika mance cewa ba su isa ba, haka ma wanda za su je wajen nasa bai isa ya saka ko ya hana abin da Allah ya ƙaddara ba. Idan ba ɗan adam da shagalta da lamarin duniya ba, shin wani ya isa ya maka ko ya hana abin da zai same ka ne? Su ɗin kansu masu zuwa yi musu leƙen ana canja musu gaskiyar. Su ɗin kansu halitta ne da aka halitta don su yi bauta, wa'yanda za su mutu ba tare da sun san ranar mutuwar tasu ba. Ta kaɗa kai kawai tana murmushi. Wato a wajen Rukayya idan kana da shi ne kai ne mutum. Ita Bahijjar har ta manta irin abin da Rukayya ta yi mata kenan. Yanzu ita ma za ta zama surukar wani wani shine Rukayya ta dawo jikinta, kuma ita ma ta manta har ta hau gurɓatacciyar shawarar Ruƙayyar wai a riƙe wuyan Ibrahim ta yadda ko asusunsa na kowace rana sai ya fara zuba shi a gabansu kafin ya kai banki. Shin Bahijja ta manta Alhaji Ɗahiru ya saki ‘yarta Rukayya ne? Yaya aka yi su ba su iya riƙe wuyan wani ba, Su ne za su riƙe mata na 'yarta? Maimakon su zauna su nutsu su yi wa yarinya gyara irin na amare mai suna gyara, su shirya ta, su nema mata kima da daraja idanuwan mijin da zai aure ta, wanda ga dukkan alamu da ya nuna namiji ne tsayayye da baya son banzar mace. Su koya mata kisa da iya zama da dangin mijinta, su koya mata biyayya wa uwar mijinta, ta hakan ko nawa suke son samu daga jikinsa, to hakan ko me suke son mallaka daga wajensa za su mallaka cikin ruwan sanyi, domin shi da kansa zai buɗe musu bakin aljihu ta yadda wani ma da ya raɓe su sai ya warke. Amma suna nan suna shirme, suna ɓatar da abin da suka tara wa bin malaman ƙarya 'yan tsibbu. Tafiya ya mai tsayin gaske, shi direban taƙadari ne, ɗan shegantaka ne, riƙaƙƙen mara jin magana ne, tsohon riƙaƙƙen direba ne da ya san ne da hanyar mota ba ta masa kaɗan. Balle a yanzu da ya san su waye bodyguard ɗin Ibrahim, su ma mutane ne masu kutsawa duk ƙarancin waje, haka kuma suna riƙe da bindiga, an ba su damar harbi, hakan na nufin za su iya fafatawa idan suka yi garaje. Sai da ya shige cikin gosulo sosai ya kasance an taru, waje ya ɗauki ɗumi, hayaƙin tsofaffin babur ya rikiɗe hanya, wajen ya ɗauki gum, kowa abin ya ishe shi ya sako shi a gaba. Sai tunani yake da jin haushin wannan banzan gosulo ɗin da suka rasa me ya tare shi kusan awa guda an kasa samun kanshi. A wani irin hankali motocin ke ƙara matsawa, mutanensa huɗu da ke barbaje saman babur suna ta taya shi aiki ta hanyar duba masa mota nawa ce tsakaninsa da motar bodyguard ɗin, wanda har sai da suka shagala sosai cewar kawai suna tare da shi wannan gosulo ɗin ba zai bar shi ba, kafin su ƙara tabbatar masa da bayan motar bodyguard ɗin motoci masu yawan gaske ne da za su iya juyawa baya. Da ba za su iya juyawa baya ba, haka ma gefe da gefensu sosai an matse su. Shi kuwa gefensa dama mai babur biyu ne da suke ta wasa da tuƙi, sun ƙi yarda wata mota ta ƙaru a gefensu, don wata dama kawai suke jira su fece da su da uban gidan nasu. Sai da suka ƙara shiga gosulo sosai sannan suka samu wata 'yar kwana mai matsi, ga kuma ramuka a hanyar da yawa a tsakaninsu. Idan aka bi hanyar nan cikin wani gida za a faɗa, don haka ne ya sa ba wanda ya damu da hanyar, sai dai ba su sani ba hanya ce mai ɓullawa kan wani titi, don dai hanyar ce idan da wani ɗan tuƙinka ne na direban cikin gari kar ma ka bi ta, domin komai na iya faruwa da kai a ciki, har da buga motarka ko ka matse ka kasa fita. A hankali suka saɗaɗa suka daina matsin babur ɗin nasu ya daina ihun da yake, suka shige hanyar inda ya bi bayansu, shi ma yana kula da mutanensa cikin nutsuwa, wanda ko da sun ci masa ya gama shirya amsar ba su tsaf cewa shi hanyar bi yake nema wacce zai mai da madan da gaggawa, domin wannan gosulo ɗin ba zai sako da wuri ba. Haka kuma idan har ba su kama shi ba sun bar yaro ɗaya da ke biye da motar bodyguard ɗin wanda zai sanar musu da zarar gosulo ya sako. Zai sanar musu cewa sun nufi gida don su yi su ƙyale su su daina bin su. Suna ta neman su, wannan wahalar gosulo ɗin ya haɗe kowa da kowa. Direban da ya samu ya fiddo su ne ya ce, "Hajiya, a kawo sallamar masu babur ɗin nan, sun fito da mu mun sako ku yanzu a fili." Wani irin sanyi ne Nihad ta ji a ranta, ta shiga waige-waige cike da farin ciki ta ce, "Kai Mudi direba, gaskiya da kai zan tafi gidana, ta yadda idan irin haka ta kama za mu ɓace a gari mu dawo mu je inda za mu, sai inda hali ya kama. Yau har gidan su ƙawata za mu tafi Zuwairata." Ita da Hajiya Rukayya 20,000 ta cire da a kuɗaɗen da ke hannunta ta damƙa masa tana faɗin, "Gashi, ai sun ci fiye da haka, Mudi sun san aikinsu. Karɓa ya yi gaggawar rabawa biyu ya ɗane sauran da faifan da ke ajiye wajen matuƙin motar kafin ya buɗe motar ya ƙarasa wajen 'yan babur ɗin ya miƙa musu 10,000 yana faɗin, "Yau fa an samu da yawa, ga baba ga tinki, yau mata a gida na san za su canja miya." Da farin ciki suka amsa suna godiya domin wannan ɗan aikin ba wani aiki ba ne, wasa ne suka gabatar har da biya, ai su kakarsu ta yanke saƙa, gobe ma a sake, su kuwa ai su ne idon gari. Duk inda ake wani dogon gosulo ai sun san shi, suna iya faɗa masa ko da gobe yana son irin haka a masa ba wata matsala. Daga nan ya shiga motar ya ja ta da wani matsiyacin gudu ya nufi gidan bokan da ya ajiye da kansa suka gama shirin tarbar su don cazar su. Su ba su abin da ya kamata. Dama su masu noman neman duniya ne, ido rufe za su yi hankali, su ma ba za su gajiya da koya musu hankali ba su ci halak ɗinsu, domin haka suke gani idan suka samo kwastoma halak suke ci. Haka suka ci gaba da tafiya har aka iso suka sauka suna bin bukkar da ke ajiye gaban ƙaton tafkin wajen da kallo. Duban juna suka yi kafin suka shiga bin sa, kowacce a zuciyarta tana ƙara yadda cewa lallai wannan bokan mai kankat ne, shi ga shi ga duniyar aljanu, wato tafkin ruwa mai laka. Takalmansa ya cire, su ma suka yi musu umarni da su cirewa, ƙafafuwansu na natsawa a ƙasar da ke gefen ruwan mai sanyin gaske wacce ke iya haddasa wani ciwo daban. Amma haka suke shiga gaba ɗayansu har suka ƙarasa shiga suka ƙarasa daidai bukkar. Wani shegen kirari ya shiga yana lumshe idanu sakamakon jin warin ƙwayar da suka busa na hawa kansa. Ya rage murya sosai ya ce, "Hajiya, za ku ji kuna jin juwa-juwa a wajen nan, kar ku damu, ƙarfin ikon aljanunsa ne ke hawa kan mutane su kori ƙananan aljanunku da ke iya hana musu ganin ainihin abin da ke cikin zuciyoyinku." Hakan ne kuwa, domin warin wiwi ɗin da yake ɗan bin iska ba shi da mugun ƙarfi, amma duk da yake ba mashaya ba ne sai abin ya ringa hawa kansu, duk suka nemi birkicewa a haka har suka ƙarasa ciki, shi kuma ya ja ya tsaya ta can baya da ƙofar da suka ɗan yi don jefo magani a zuwan aljanu ne ke jefowa. Yana murmushi ya tsaya ya saurara irin bayanin da ya koro musu na gidansu da sunansu da sunan iyayensu da komai da komai ya saka su ƙara natsuwa a gaban kyakkyawan saurayin da ke bokancin. Suna ta mamakin irin yadda yake gani kuma ya san komai a kansa da sunayensu. Shi ko ya gyara sosai yana ta zane-zane a saman ƙasa ya ce, "Damuwarku uku ce, amaryar babanku na aiki tuƙuru don a ji kunya, don kar a kawo lefe bayan mijinki ya fi ƙarfin lefe, amma lefe ya maƙale. Wannan mata sai kun yi da gaske domin burinta ana kai ki a sako ki. Sai na gaba ga ta nan, kai kai kai, wannan mata kuwa sunanta," sai ya ɗan tsaya yana maƙalewa, "sunanta Hajiya Rahama." Ya ce, "Amma wannan mata ba dai tashi tsaye ba, ta mallake mijinki sosai don tana babarsa, amma muna da makaranta za mu baki abin da za ki turara a gabanki idan kina amarya, duk yadda za ki yi ya zo miki a gado ki, da zarar ya ratsa an gama, sai abin da kika ce masa. Na ukun kuma shi da kansa ne, kai mijinki ba dai taurin kai da gardama ba. Aljanun ƙasar ruwa mai gashi 919 da tara ya ce komai kika ce gardama yake miki, koma ya ƙiya. Wannan miji naki aikinsa sai na tuɓe tsakiyar dare na shiga ƙasar ruwa mun yi wanka da aljanin nan, sannan mu bi dare idan yana bacci mu watsa masa ruwa. Don haka shi kenan mun gama da taurin kansa, domin da ni Da ni ɗin da aljanin mu ma da ƙadarin masu taurin kai ne nan da kuke gani na, an buga an buga an bar ni. Gaba ɗaya matan nan uku idanuwansu sun rufe, Hajiya har jikinta rawa yake, sai dai jin kuɗaɗen da aka yanke jikinta ya sanyi, domin ko kuɗin dubar ita ba ta da shi a yanzu. Amma a bayani ta ce da shi, "Boka, ni ma zan da insha Allah daga na haɗa 'yan kuɗaɗe na idan na ɗauki dashi, domin ni ma yarinya ta magauta sun sako ta a gaba har miji ya sako min ita. A dakatar min da kansa ta yadda zai haukace sai Hindu." Shi dai bai ce mata komai ba, ya gama karɓar dubunnan kuɗaɗe. Ya wurga su a bayansa sannan ya rinƙa wata girgiza yana ambatar aljanin nasa yana faɗin maganin. Mudi direba ya murmushi ya sako magungunan da suka yi cakule-cakulensu har da ƙasa a ciki da su datti da yawa a ciki nan gaban bokan, wanda faɗuwar abin ya ƙara tsorata su, suka ƙara yarda yau fa sun zo gidan biyan buƙatarsu. Komai ya haɗa musu ya jibge musu kafin a miƙo wani ƙullin gefen ƙanwar Nihat. Ido rufe ya ce, "Ke aka ce a baki wannan, da zarar shi Taufik ɗin ya shaƙi ƙamshin abin nan a jikinki shikenan zai haukace sai ki. Ki yi ƙoƙari jikinku ya haɗu da juna, kuɗinki 100,000 ne." Sosai ta yi mamaki ta yadda ya san tana son Taufik. Ai kam baki ɗaya kuɗin da ke jakarta ta ciro ta miƙa masa, ta riƙe garin maganin basir ɗin da kyau tana tunanin ta yadda za a yi su haɗu jikinsu ya haɗu da na juna. Ba su bar wajen ba sai da suka karɓi komai suka fito gaba ɗayansu suna jin su sama-sama, inda suka samu direba na zaune cikin mota domin yana wurgo musu ya dawo ya shige motar yana jira. Bayan sun shigo suna ta koɗa malamin a bayani suna hirarsu a tsakaninsu, shi ko yana dariya a zuciyarsa yana jin komai yana ƙara ɗaukan na ɗauka ko don gaba ya ce da su bari ya amso taimakon da yake amsowa yaronsa da ba shi da lafiya yana fama da manyan aljanu. Da wannan dabarar ya fice ya bar su zaune bayan ya saka 'yar ƙaramar wayarsa a rikodin don ta ɗauko masa bayanansu, domin shi yanzu ga sababbin kwastoma, dama baya rashin kuɗi shi sam. Yana mu'amala da matan manya yana kai su wajen malaman ƙarya yana tatike su son ran shi. Yana shiga suka tafa suna zaro ido da damin kuɗaɗe a gabansa. Nan da nan suka yi 50-50 suka raba kuɗin suka kasa, kowa ya damƙi nasa ya adana, suka yi za su haɗu zuwa dare a gidan maji daɗin samari. Agogon da ke jikin bango ya kai dubansa a karo na biyu kenan kafin ya sake duba lokacin da aka yi masa message ɗin cewa ba su ga motar da matar da zai aura ke ciki ba, wato masu ba ta tsaro ne ragaitattu ko ita ce. Leɓensa na ƙasa ya shiga yana daddannawa kamar yadda yake sabo a wajensa idan yana nazarin ko ya shiga halin ruɗu ko kuma ransa ya ɓaci. Sosai mamakin shirme irin na mata ke ƙara shigarsa. Shin ta fara kawo ƙararsa tun kafin ta ga abin raini na jikinsa, wato ta ga gadon baccinsa? Da alama Nihat ta manta menene labarinsu. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.